A labaran za ku ji cewa an sake samun tarnaƙi wajen baiwa ƙananan hukumomin Najeriya kuɗin su kai tsaye. A kuma labaran za ku ji cewa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya hana motoci masu baƙin gilas shiga harabarsa. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta soki matakin shugaban Amurka Donald Trump na ƙarin haraji ga abokan hulɗar kasuwancinsa. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Suna Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. A watan Janairun shekarar 2025 aka fara baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye, sai dai tsaiko wajen buɗe asusun ajiya ya sa an sake ɗage lokacin fara aiwatar da tsarin. Babban bankin ƙasar nan CBN ya ce dole ne ƙananan hukumomi su gabatar da bayanan yadda suka kashe kuɗaɗensu na shekaru 2 kafin a fara tura musu kuɗin kai tsaye. Sai dai ana fargabar ko ƙananan hukumomin za su iya cika ƙa'idar kafin ƙarshen watan Fabrairu domin fara karɓar kuɗaɗen su kai tsaye. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ba Shugaba Bola Ahmed Tinubu wa'adin kwanaki 7 ya fito ya yi bayani game da sama da faɗin da aka yi da wasu kuɗaɗe a ma'aikatar albarkatun man fetur. Ƙungiyar ta kuma buƙace shi da ya umarci Babban Attorney General na ƙasar nan Lateef Fagbemi SAN da kuma wasu hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da su gudanar da bincike game da badakalar sama da naira biliyan 25 a ma'aikatar. A cikin shekarar 2021 ne ake zargin an yi awon gaba da kuɗaɗen daga ma'aikatar albarkatun man fetur. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata wasiƙa da mataimakin daraktan Serap, Kolawole Oluwadare, ya sanya hannu a ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Ƙungiyar ta kuma yi kira da a yi gaggawar damƙe waɗanda ke da hannu a badakalar kuɗaɗen domin dawo da kuɗin. A wani labarin kuma, wani mataki na tsaro da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya fitar saboda magance barazanar tsaro da yake fuskanta ya fara aiwatar da dokar hana motoci masu baƙin gilas, wato tinted glass, shiga harabar asibitin. Mahukuntan asibitin sun bayyana cewa motocin da ke ɗauke da marasa lafiya ko ma'aikata za su iya shiga, amma sai an bi ƙa'idojin tsaro na musamman. Hakan ne na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan gudanarwa na asibitin Usman Rabiu Modi ya fitar, inda ya ce an kafa dokar hana motocin masu baƙin gilashi shiga ne saboda wasu munanan abubuwan da suka faru. Ya bayyana irin munanan ababen kamar yunƙurin sace mutane ta amfani da irin waɗannan motocin da kuma aikata ayyukan laifi daban-daban da suka ƙunshi sata da aikata abubuwan da ba su dace ba a cikin harabar asibitin. Sanarwar ta ƙara da cewa ma'aikatan asibitin da ke amfani da mota za su yi rijistar motocinsu a ofishin tsaro don samun tambarin tantancewa da izinin shiga. A cewar rahoton, satar motoci da babura da sauran kayayyaki masu daraja ta yi yawa a cikin harabar asibitin. Daga ƙetare, ƙungiyar Tarayyar Turai ta soki matakin shugaban Amurka Donald Trump na sanya wa manyan abokan hulɗar kasuwancinsa haraji. Haka kuma EU ta yi gargaɗin cewa ita ma za ta mayar da martani idan shugaban ya aiwatar da barazanar da ya yi na ƙaƙabawa ƙasashen Turai irin wannan haraji. Shugaban gwamnatin Jamus ya ce kowa ya ci gajiyar yadda hada-hadar kasuwanci ke gudana a duniya a halin yanzu. Sai dai Firaministan Birtaniya ya ɗan yi taka-tsantsan da kalamansa, inda ya ce ƙasarsa za ta sa ido ta gani domin yanzu ne mulkin Trump ya fara kuma yana son ƙulla hulɗar kasuwanci mai ƙarfi da Amurka. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Dan wasan ƙwallon ƙafa na Manchester United wato Marcus Rashford ya yi bankwana da ƙungiyar ta Manchester bayan ya shafa shekaru a ƙungiyar. Yanzu zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a matsayin aro na tsawon lokaci. A jawabinsa da yake yi na wato bankwana, ya ce yana matuƙar godiya ga ƙungiyar Manchester United da kuma Aston Villa domin ganin cewa wannan wato yarjejeniya ta aro ta tafiya aro ta faru. Shi ko tsohon ɗan wasan Real Madrid da wato Sevilla Sergio Ramos ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayados da ke Mexico, inda a halin yanzu ya bar ƙungiyar ta Sevilla ya koma can Mexico. To yanzu kuma sai mu liƙa fagen wato sakamakon wasan da aka fafata a jiya Lahadi a Premier da La Liga. Gasar ta Premier, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham Hotspur ta yi wa Brentford ci 2-0, yayin da Man United ta sha kashi a hannun Crystal Palace da ci 2-0. Ita kuwa Arsenal ta yi wa Manchester City dakon sakwara bayan ta zazzaga mata ƙwallaye har guda biyar a raga. A La Liga kuwa za ku yi da Barcelona ta ƙwace kanta da ƙyar a hannun Deportivo Alaves bayan ta mata ci mai ban haushi, yayin da Valencia ita ma ta yi wa Celta Vigo ci 2-1. Osasuna kuwa ta tashi Real Sociedad 2-1 ita ma.
Yayin da Real Betis da wato Athletic Club suka tashi 2-2. Idan kuma ka nan gida Najeriya, za ku ga da ake fafatawa, inda Kano Pillars ta tashi wato 0-0 da Bayelsa United, yayin da Plateau United suka tashi kunnen doki da Shooting Stars. Abia Warriors ta yi wa Akwa United ci 2-0, yayin da Heartland Oil ta yi wa Rivers United ci 2-0 ita ma. Haka ita ma Nasarawa United ta yi wa Niger tana da ci 2-0.
Sama da lagai da Malam Sabi Abdullahi. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin ya sallama da ku, ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da farkon ji cewa an sake samun tarnaƙi wajen baiwa ƙananan hukumomin Najeriya kuɗin su kai tsaye. A kuma labaran kun ji cewa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya hana motoci masu baƙin gilashi shiga harabarsa. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta soki matakin shugaban Amurka Donald Trump na ƙarin haraji ga abokan hulɗar kasuwancinsa. Za ku iya ci gaba da bibiyar shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura bisa.